Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Aikawa sun, ɗaukawa sun.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya kera injin shi ya nuna yadda za a yi.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN, daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
Na ce wannan ba matsala ba ne insha Allah. Duk wani abu da kike tunanin shi ake da buƙata ɗin kawai ki sanar da ni. Sai ko in na fito, in kuma ba damar hakan ko in na dawo. Insha Allah ba ki da matsala.
Daman wata magana nake son za mu yi da kai, to tuntuni dai ina son mu yi magana kuma dai nake ɗan jin nauyin abin.
To menene? Ni kawai ki gaya min. Ni ba wani fa matsala fa. Ni fa ba wani matsala to in ban miki ba zan wa. Dan Allah kawai ki min lissafi me ake da buƙata kawai gaya min. Ni kuma kawai sai na bayar.
A'a, ba hidimata ba ce. Ai ni akan hidimata ba abin da zan ce maka wallahi. Kullum kana yi daidai bakin ƙoƙarinka, sai dai in ce Allah ya maka albarka, Allah kuma ya tsare min kai. Eh, kan wata magana dai nake son za mu yi da kai kuma tana da muhimmanci.
Ba fa abin da ba zai yiwu ba. Ba abin da ba zai yiwu ba insha Allah. Ba wani abu da ya gagare ni kawai ki gaya min kawai ba matsala ba ne. In kin sanar da ni ai ba matsala.
Da wa kake waya? Kaman ya me haka, da wa kake waya?
In ce
Ba za ka gaya min da wa kake waya ba, da wace iskan kake waya?
Hajiya ce fa.
Kai? Wace ce wannan?
Hajiya bari zan kira ki to Hajiya zan kira.
‘Yar iska! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina matsayar mahaifiyar mijinta ta ce min da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ‘yar iska. Eh, gaskiya ne. Wani abin naki azimin ne. Bari ya shigo cikin gida. To.
Ke wai me ke damun ki ne so ba ni irin rashin hankali ne wannan.
To in kai waya da ita a gaba na haramun ne?
Wannan wani irin wai ke wai dan Allah da Annabi wai ke so ba. Me kike tunani a kaina ne dan Allah da Annabi? Me kika sani mummuna a gare ni da har kike min waɗannan zarge-zargen?
Gaba ɗaya ne fa ka canja. Kwata-kwata ka canja bayan da da na san ka ba.
To me na canji? Me kika gani a tare da ni sabo?
Sai ka fita kana waya kus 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 kus, ba na jin me kake faɗa. Ko baka waya a gabana ta ya ba zan damu ba?
To yanzu zan waya da uwata sai na yi a gaban ki? Ba na jin zaki gane me nake nufi.
Gaba ɗaya ka riga ka canja, wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Dama ku maza kenan ai muna gida mun killace muku kanmu amma kuna can kuna bin wasu ƴan iska a waje. Wallahi baka isa ba, zaka da cikin gidan nan ka same ni.
Sai da ke bestie.
Ba wani shege.
Besti kenan. Ke kenan balantana ma ni.
Ai kowa kwana lafiya shi ya so bestie. Eh. Dole ne a ɗauka.
A wannan garin bestie ce fa.
Ai ko ba ke za mu miki aiki bestie.
Kai.
Wuya iya wuya. Bari mu sa kai kawai.
A buga a kwashe. Mu je.
Suwaiba, Suwaiba, ki fito a mutum firi-firi ki min bayani. Magana ta gaskiya saboda tsabar kiɗman da kika yi gashi nan na fita na kasa komai na ashe na yi mantuwa na sake dawo gida. Kuma kin zo kin sake min wannan tsiyan. Ya kamata ki gane fa kina fa ne fa ki wuce gona da iri fa abin yayi yawa fa.
Me nake ma?
Kin rasa hujjar da kika dogara da ita da kike min wannan abubuwan. Ki ce kaza ki ce kaza Suwaiba ba ki da hujja kwakwara a kaina da ta sa kike zargi na?
Ni ku nake da hujja kala kala.
Na ce ki faɗi hujja ai har yanzu ko ƙwaya ɗaya biki faɗa ba amma ga maganganun da yake yi.
Har ka manta ina duba kanka na ga maganin hana ɗaukan ciki?
Kamar ya?
Ko wannan ba hujja ba ne babba.
Yanzu Suwaiba wannan sai ya zama shine matsala. Kar fa ki manta. Wannan maganin fa dan ke nake shan sa.
Saboda ni.
Imana saboda ke ne. Ke fa kika ce da ni ba kya son haihuwa yanzu. Wannan dalilin yasa nake amfani da shi. Kuma shi ma sai ya zama laifi. To daɗin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Shi yasa dai duk abin da Allah ya ce kai kawai kai. Na zo ne in faranta miki rai. Na saba abin da ake so wanda ya aure haihuwa yake so.
Amma saboda ke ni ma na haƙura da muradina, kuma gashi yanzu hakan ma ya zama min abin zargi a gurinki.
Eh, saboda na ce ban son haihuwa. Ka fake saboda ni. To ban son haihuwa. Ta ya zan haifu da kai ban gama sanin wane ne kai ba? Ban san halayyarka ba. Oke, in haifu da kai? Ɗana ɗauko halayyarka? Allah Allah rufe asiri. Tur!
Ni yanzu halayya ta raba gudu ce?
Sosai ma.
Ki daina ma haka fa so ba ni fa mutumin kirki ne, ke fa kin sani.
Kai mutumin kirki.
Ya daga yin aure sai ba za mu fara da haka. Dududu ku auren nan namu wata nawa za ki fara min waɗannan abubuwan?
Ni ban sani ba, in ma na sani to yanzu ka canja.
Yanzu dai iyayenki da ƴan uwanki da suka yi bincike a kaina su kenan ba su daidai ba?
A
Aka gaya musu ni waye ne, aka yadda aka zo aka abu, kuma sai yanzu ke kaɗai ke ce za ki ce ki ce mutum banza muna tare?
Eh, maganin da ana ɗaukan ciki ta yiwu a ɗan can wajen ne ina ga ake ɗan kiyayewa, ake kariya saboda kar a harbu. Amma dai kar ka fake da ni. Ɗan can ne suke ɗan sha saboda a kiyaye. Amma ni dai ba zan iya ba wallahi. Ba zan ɗauki wannan rashin mutuncin ba wallahi tallahi, ba zan ɗauka ba. Yawwa. Ba zan ɗauka ba, dole in ɗauki mataki. Haihuwa da kai kuma ba zan yi shi ba saboda ban gama karantan ka ba, don ka ba zan je haifo ɗa mai irin halayya ka ba wallahi.
Ce in ka ji masifa sai ka miƙe tsaye in kana zaune. Kana zaune.
A kar ma ka zauna sai ka faɗi. Aikin banza. Haka kawai.
Saboda Allah da Annabi, wani wace irin mahaukaciyar mata ka auro? Ni ta buɗi baki wai ta ce min ‘yar iska da tsofana da komai.
Hajiya, ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri Hajiya. Ni ma ba a sare na abin ya faru ba. Ba yanda za ta zage ki tana sani. Kawai dai haukan nata ne ta so ta zo yi shi a daidai lokacin kuma da Allah ya sa da kunnen ki a gurin. Amma ta isa ta zage ki? Ai ba ta isa ta zage ki ba.
Ba gashi ta yi naji ba. Wallahi ni rabona da a zage ni tun ina ƴar ƙanƙanuwa, tun ba kai budurwa ba. Amma wai yau matar ɗana ta buɗi baki wai ta ce min ‘yar iska. Gaskiya na yarinya ba ta da mutunci kuma ba ta da tarbiyya kuma ba ‘yar arziki ba ce ba. Duk inda take ba ‘yar arziki ba ce.
Kawai dai abin nata ne dai kawai ita haka take. Allah ya ta da wani irin jarbabben kishi da shashanci. Kishi ba haramun ba ne a musulunci, amma wannan haukan shine matsala. Shine kawai kuma ta zo ta shaddada abin nata ya wuce gona da iri har ta miki haka, amma da Allah ki haƙuri.
Ai abu ne da ciwo wai ta buɗi baki ta ce min ‘yar iska saboda Allah da Annabi, garin kwashe kwashen ka.
Hajiya, ba bincike ne ban yi ba. Na yi bincike iya abin da ya kamata na yi. Kawai albasa ce bata yi halin ruwa ba. In kika ga baban Suwaiba haɗa ido da mutane bayi saboda tsabar kunya. Duk yan gidansa haka suke sum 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 hankali kwance. Ita ma kan na aure ta gaba ɗaya sai na in ta faɗi magana na tambaye ta ma na ce me kika ce, ba na ji ƙasa ƙasa. Amma matsala kawai aka samu ta zo gidana yanzu gaba ɗaya in ta buɗe muryarta sai na ji dodon kunne na ne na iyo.
To
To matsala dai kawai aka samu haka, amma da Allah ki haƙuri. Alaikum assalam. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Na?
Guda nawa zan idan
Ni ƙwaya ɗaya ma ta ishe ni.
To bari a sa biyu tunda na ga mai ɗanɗanon kaza ce ya zai ɗan ji daɗi.
To shikenan, je ki dafa. Je ki dafa hashi. Yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu da yarinyar nan Amina ka aura, duk wani abin zai faru? Amina ƴar uwarka ce, ƙanwarka ce, jinin ku ɗaya, ka san ta, ta san ka. Ai ba za ta yi wannan rashin mutuncin ba. Amma garin kwashe kwashe ka je ka kwasho mara mutunci. To ni na san abin da zan yi. Ni ba zan maka dole ba. Mace ma yanzu a zamanin nan kana son ka zauna lafiya ba aka yi mata dole. Ballantana kai namiji ka nemi biyayya, ka nemi ladabi, amma ni na san me zan yi insha Allahu.
Hajiya, dan Allah ki bar maganar nan. Aikin gama da ya riga ya gama, an riga an yi. Ya za a yi wannan kuma wani abu ne na daban. Yar uwata yar uwata ce, ta zauna a matsayinta na yar uwata. Allah bai kaddara da ita za a yi abin nan ba. Wannan kuma ki haƙuri.
Tunda ta fara zagi na gaba aka san me za ta yi.
Allah ki daina faɗar kalmar nan, ba na jin daɗin ta, ni ma tsafi nake ji.
Haɗa zuri'a da wannan ma ai matsala ne. Allah ya sauke.
Ah, ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Ta buni buni ki ce min ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki Shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida special bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa? SN. Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sa.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji. Alhaji. Kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Nafisa, kwata-kwata yanzu na fara nadaman auren mutumin nan.
To saboda me?
Kwata-kwata gabaki ɗaya ya canja.
Wani abin kika ga yayi?
Abubuwa daban-daban. Ƙawata in ya fita a gidan nan baya dawowa da wuri. Sannan waya ko da yaushe waya yake da mutane ko in ce da mata. Idan yana waya ina zuwa gurin zai tashi ya tafi. Kuma zai taɓa bari in san da wa yake waya ba.
Kin ga matsala na da ke kishi. Yanzu duka duka yaushe aka yi auren da zaki fara bijirowa da irin waɗannan abubuwan?
Haba ƙawata, ba fa kishi ba ne. Hakan ne ya tabbatar min, wallahi Aliyu ya canja. Kwata-kwata yanzu na rasa gane kanshi. Bai da kan lokaci, sannan ga yawan waya da mata, bai da lokaci na in na kira shi baya ɗagawa.
Yanzu duka duka yaushe aka yi auren kin fara bijiro da irin wa'annan abubuwan? Mutumin da kuka yi rayuwa da shi tun zamani tale-tale kun zo kun yi aure, duka duka yaushe aka yi auren ku kin fara bijirowa da irin zarge-zarge na? Wallahi ki canza hali.
Wai iya ina gaya miki magana kuma kina kaman ba kya fahimta ta. Ai da ba za ka san halin mutum ba sai ka zauna da shi. To yanzu na zauna da shi na san wane ne shi. Gaskiya ba zan jura ba, ba zan iya ba. Aliyu ya riga ya canja kwata-kwata a yanda da na san shi. Yanzu ba haka yake ba.
Yanzu me abin yi?
Matsalan ka auri namiji kyakkyawa kenan. Wallahi da mummuna na je na aura, daga ni sai shi. Ba wanda za ta samu ido akan mijina. Amma tunda na auri kyakkyawa, na rasa kwanciyar hankali.
Ya kike son a yi?
Zan ɓullo mishi da wani abu.
Amina, magana ta gaskiya ka shidi zan miki. Duk abin da ke faruwa gaskiya ke ce Ummul Aba'is. Idan Allah bai kaddara ke mata ta bace, dan me ai ba zan aure ki ba. To kuma maimakon ki riƙa kwantarwa da mahaifiyata hankali, sai ki ringa ziga ta, abu dan kankani sai a rura wa wuta. Duk wannan abin da yake faruwa na gaskiya magana ta gaskiya na san laifin ki ne. Ke ce kike ziga ta. Ban ji daɗin wannan al'amarin da yake min ba. Gaskiya ban so ba, bana so. Wannan ba tsari ba ne. Ya kamata a ce zaman ki a gidan nan kwantarwa da mahaifiyata hankali kike. Ya za ki ringa zaburarta? Kina ɗaga mata hankali, ranta yana ɓaci. Wannan me kenan?
A gaskiya wallahi yayi ka bani mamaki, kuma wallahi ban tsammaci haka daga gare ka ba. Kwata-kwata ban yi tunanin haka daga gare ka ba. A yanda ka san halina da yanda ka san tarbiyyata, ba zai taɓa yiwuwa in je gidanka in dinga ɗauko abu ina kawo shi gidan mahaifiyarka ba. Ai idan ban kasance mai kwantar maka da hankali ba, ba zan kasance mai ɗaga maka ba. Ya za na dinga rura wuta tsakaninka da mahaifiyarka saboda me? Ni wallahi babu abun da nake yi. Kuma fi sabilillahi ai ma baka min adalci ba da ka zarge ni da wannan. Kawai saboda ina son ka, dan Allah ya jarabce ni kuma shikenan sai ya zama abun blaming ɗina.
Kin ga ni magana soyayya ce nake so ki cire ta. Soyayya ki so ni soyayya ta ɗan uwa da ƴar uwa. Tunda dai ga halin da ake ciki. Maganar gaskiya kenan. Ki rayuwarki da ita a matsayinta na uwa, ni ma a matsayina na ɗan uwanki. Amma abubuwa suna faruwa irin waɗannan, ke kamata ki kwantar mata da hankali. Gaskiya ni ba na jin daɗi. Yanda Hajiya take ta abin nan ta ce an zage ta, ni ɗan iska ne ni da za a zagan mun uwa kuma in zauna da mace? Ai ba da gayya ta ba. Halinta ne kawai zo a haka. Kuma zuwan da kike gidana ni ina da yaƙinin gaskiyar magana shine dalilin da yasa kika je kika gano wani abu kika zo kika fara gaya wa Hajiya halin da ake ciki. Dan a baya bata san halin Soyayya ba. Bata san Soyayya tana da wata matsala ko guda ɗaya ba. Kin gani? Da Allah a kiyaye, ni ba na son haka gaskiya.
Ni wallahi ba daban da ka zo kuka yi magana nan da Hajiya ba ma, ni kwata-kwata ban ma san me ya faru ba, kuma ban san me ke faruwa ba. Sai yanzu da ka zo kuke magana. Kuma yaya, inda ina da halin cire ma kaina sannan da tuni ni ma na cire wa kaina. Ai ba jin daɗi na ba ne a ce kai kana can kana rayuwarka da wacce kake so. Ni kuma ina nan ina dafan abu ɗaya. Kuma ni bana gaya wa mahaifiyarka maganar ka, Allah ma ya sani. Zuciya. Allah da ya dasa ta shi ke iya cire ta, ba wani.
Shikenan, ni na tafi. Salamu alaikum.
Fi sabilillahi. Dan kawai ka ga ma dan Allah ina son ka sai kuma ka dinga wahalar da ni. Ai ba daidai ba ne haka. Dan me zan hura maka wuta?
Kai. Amina, Allah ya miki albarka. Wannan hidima da kuke yi, Allah ya biya ki. Ga girki zaƙwai, kin iya girki, kin iya tarairaya, kin iya ladabi, kin iya biyayya. Ina jin daɗin zama da ke. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Ai kuma ina ganin kamar lokaci yayi da ya kamata a ce na koma gida.
Kamanya, ne miki wani abu ne?
Ko ɗaya.
To me ya faru?
Eh Umma, saboda gani nake yi ne kamar lokacin komawa ta gida yayi. Saboda Yaya Haidar yana ganin kamar ni ce wacce nake hura mishi wuta tsakanin ke da shi. Ina kunna mishi wuta a cikin gidan nan, kuma yanzu ma da ya zo baki ga yanda yake min faɗa ba a kai wai wannan abun da yake faruwa ni ce nake faɗa, so shi yasa na ga gara na koma gida tunda dai na ɓata mishi rai, kar ya je kuma ya dawo ya ƙara ganina a gidan nan, kin ga ranshi zai ƙara ɓaci.
Illahi raji'un, ba inda zaki je. Shi Aliyu ne ya miki haka?
Umma, me zaki yi?
Ba ruwanki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, lafiya?
Yanzu tsakaninka da Allah da Annabi abin da kai ka kyauta kenan?
Hajiya, ba haka ba ne. Ba wai ne mata haka ba ne wai da gayya wai dan mata wani abu na rashin daɗi. To ai ni Hajiya ke fa nake ƙoƙari na rabu da ke lafiya, kuma ta yaya za ta dinga shigo da abubuwan da za su dinga sawa ina samun matsala da ke? Shi sa na gaya mata gaskiya.
Fi sabilillah yarinya na yar arziki, yanda take min ladabi, take min biyayya, ta dafa min abinci, ta mun wanki, ta mun guga, komai ita take min a cikin gidan nan, amma ka rasa wacce zaka ci wa mutunci sai ita. Saboda ka je ka aure wannan mahaukaciyar matar shine zaka ci mutunci wannan, to wallahi baka isa ba.
To shikenan, ki haƙuri.
Eh, dama sai ka yi baka ce in yi haƙuri, to ka zo ina neman ka yanzu nan, ka zo gidan ina neman ka.
Insha Allah za. Assalamu alaikum.
Umma, da baki kira shi ba Umma, dan Allah. Kin ga zai ƙara tabbatarwa da ni ce nake haɗa shi da ke ɗin kike yi mishi faɗa. Umma, da baki kira ba.
Na kira shi. Shi ya haife ni ko ni na haife shi? Ba abin da zai kuma miki na ɓacin rai a cikin gidan nan, kuma Allah da burinki sai ya cika. Insha Allahu Aliyu sai kin aure shi. Na magani da menene?
Duk da haka dai Umma.
Haka kawai? Ai da a ɓata miki rai a gidan nan, wallahi ni gwara a ɓata min rai irin abubuwan da kike min na alkhairi.
Ha Umma, kuma ya zaki ce bara ki ci abincin ba?
Ba zan ci ba.
Umma, in baki ci ba kuma ni ai raina zai ɓaci su nan Umma, kin ji?
Ɗauki ki ci, ni na ƙoshi.
Ki yi haƙuri Umma, ki ci.
Ai ni da ran ke ɓaci gwara ran kowa ya ɓaci a cikin gidan nan.
To ai in baki ci ba kuma raina zai ɓaci, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki ɗauka ki ci.
Na ƙoshi, ɗauki ki ci.
Umma to bari in feeding ɗinki. Haba Ummi na. Aha. Yau ko ke fa
To yanzu dan Allah na Annabi in ka tafi wa zai min haka? Ba inda zaki je, Allah da sai kin auri Aliyu, kin ji?
Ke, me haka? Lafiya? Ya kika shigo min mota kai tsaye?
Ya haƙuri dan Allah bawan Allah, wallahi wani ɗan sanda ne sai bi na yake. Ya uzura mun bi na yake ta sai kira na yake da wani suna, ni ban san sunan da yake ta.
Me yake faruwa? Me yake nema a guri na?
Ka gan shi nan.
Ya isa, ya isa, ina zuwa. Yalla bai, lafiya?
Lafiya ƙalau.
Me taimaka ne?
Alhaji, wannan besti ce fa, hatsabibiyar yarinyar da kowa ya riga ya gama saninta a wannan kwarara. Muna da ƙorafe-ƙorafe a kanta da yawa. Ɗazun nan muka karan batta da ita da sauran mutanenta da suke hatsabibancinsu a cikin gari. Kuma yanzu na biyu.
To ni dai abin da take gaya mun shine gaskiya ita ba laifin komai ta maka ba. Kawai gani ta yi kana kallon ta shine sai ita ma ta firgita. To kuma ka san kuma a cikin jami'an tsaron ai za a iya samun na sojan gona, kuma za a iya samun waɗanda su ma ba lalle mutanen kirki ba, ko ba haka ba? To wannan abin ne ita firgita ta, shi sa ka tana gudu. Ni abin take gaya min kenan. Ta ce kana ta binta, kai ma yanzu tsoron ka take ji to.
Yau fa so biyu muna gudu da yarinyar nan. So biyu yau ina tuso ta a guje.
To kai me tabbatar maka da ita ce?
To sai dai eh to zan iya dafa ita ɗin bace saboda ɗazu wadda na biyo ba wannan kayan ba ne a jiki.
To gashi da bakinka ka ce kaga ba wancan kayan ka biyo ta ba, to a ce cikin minti 1, minti 2, minti 3, 5 har an je an gida an canza kaya kuma duk a cikin sintirin gudu. Yalla bai, ko dai kai ma dai ranar nan ce ta saka ka kasa ganewa.
Alhajin Allah.
Allah ya rufa asiri, ai kuma kuna ƙoƙari gaskiya. A yi haƙuri. Ga ɗan wannan.
To shikenan.
Madalla.
Ba komai.
To madalla, to madalla.
Ba komai. Ka lafiya.
To masha To madalla.
Allah ya tsare.
Na sallame shi. Ya gane baki wace. Kiya iya tafiya.
Na gode ranki da Allah saka da alheri.
Yanayinki wataƙila ya kama da mutanen banza, kuma bai kamata ba mutum ya san bai abu ya dinga firgicewa. Gigicewar da kike wataƙila shi sa ya ɗauke ki a matsayin mara gaskiya. Allah ya kiyaye. Sai ki canja hanya ki bi ta inda kika fito.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan.
Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana? Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni me kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Dogo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman ma ke da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.
Kana nufin wai haka za mu tafi? Kai sai ka ce ba ango ba? Duba fa ka ga shigarka, ni da ba ango ba, duba ka ga irin shigar da muka yi. Sai mu je gurin bikin ka haka?
Yaya ni da nake ganin na ƙure a daka ka zo kana min irin wa'annan maganganun?
Gaskiyar magana ba da ni ba. Ba zan yarda mu tafi gurin bikin ka haka da irin wannan shigar ba.
Ni ma dai na so magana shiru ne, amma tun da yanzu ya furta. Wannan shigar da kai bai dace ba a matsayinka na ango. Gaskiya da saki.
Gidan sutura ku zo people, amma ga sauƙin kaya. Hayya a'a. Gidan sutura, ni ma za ni gidan sutura. Ammar MB kwai sutura, Ammar MB kwai sutura. Fage gwantufa ba sa jira, ni ma za ni gidan sutura. Lallai kusa ido hattara, Ammar MB kwai sutura. Dan kamfanin mu ya gagara, ni ma za ni gidan sutura.
Ammar MB Textile.
Ammar MB Textile.
Ammar MB Textile.
Ammar MB Textiles.
Akwai shadda multicolor.
Ga kuma BIP Saka.
Ga filters 2026.
Muna da melles kala-kala a Ammar MB Textiles.
Ga kuma Keep Fresh.
Muna da Coconut Galila.
Muna da Basira Shadda.
Wannan ita ce Madan Gizna.
Akwai Murarka Fabiana.
A farashi mai sauƙi, ga kuma huluna kala-kala kamar su damanga, zanna, kindai da duk kalar hular da kake buƙata za ka same sa Ammar MB Textile.
Masu siyan ɗaiɗai ko sari, muna da farashi mai sauƙi a Ammar MB Textiles.
Ga masu buƙatar dila na yadi ko kuma shaddoji, za ku iya samun sa Ammar MB Textile cikin sauƙi da rahusa.
Ku sani daga zarar ka sai kaya a ko ina kake a faɗin duniya, za mu tura maka kayanka kuma zai iske ka cikin mutunci.
Muna maraba da baƙinmu na gida da na waje.
Adireshinmu na number 176, 178 and 180 Mayeri House, IBB Way, Gate 8.
Za ku iya tuntuɓar mu ta hannun social media ɗinmu mai suna Ammar MB Textile kan fita kunya.
Ammar kwai sauƙin kaya, Ammar MB
Amarya, ga munan za mu ɗauke ki mu tafi gurin gina.
Ku zo people, Ammar ga sauƙin kaya.